Turƙashi, abin farin ciki ya samu musulman duniya, wato an ga jinjirin wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi. Inda yau wato inda ya kama a ranar Juma'a, wato 28 ga watan Fabrairun 2025, inda hukumomin Saudi Arabia masu wato tantance ganin wata sun tabbatar da cewa wato an ga watan azumin Ramadana. Hukumomin a ƙasar Saudiyya sun sanar da ganin watan Ramadan a yau Juma'a. Shafin Haramin Sharifai ne ya sanar da hakan, abin da yake nufi ranar Asabar ce ta kasance 1 ga watan azumi a ƙasar wato Saudiyya. Amma har yanzu wato inda muke Najeriya da kuma Nijar, wato wanda suke kula da hukumomin da suke kula da wato duba jinjirin wata na watan Ramadana, inda har yanzu wato ba a samu an sanar ba saboda lokaci ne bai zo ba, ko kuma wato a nan ɗin ma an gani. Idan yanzu ne farin zuwanku gidan nan, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun ingantattu kuma sahihai wato na labarai. Wato sarkin da yake kula wato da kuma ake sanar da shi akan cewa an ga wata ko ba a gani ba na Najeriya, inda bai yi sanarwa ba, wala Allah an gani ko kuma ba a gani ba, ko kuma lokacin ne bai gabato ba, inda an jima za mu ji an gani ko ba a gani ba. Fatanmu dai Allah ya ba mu ikon yin azumin nan lafiya, inda su ma wato hukumomin ƙasar Nijar wato ba su gani watan ba a yanzu. Wala Allah ko sai an jima za su bincika su gani. Idan muka ji labaran, muka ji ingantaccen labaran, za mu zo mu sanar muku. Wannan azumi dai ya tabbata cewa gobe idan Allah ya kai mu ranar Asabar, wato 21 ga watan March, wato first March, za a ɗauki azumin watan Ramadana, wato inda ya yi daidai da yau ranar Juma'a an ga wato watan Ramadana a ƙasar Saudiyya. Amma mafi yawanci idan an kalla a ƙasar Saudiyya, wato Najeriya nan muna iya tashi da azumi, ko kuma wato musulman duniya baki ɗaya suna iya tashi da azumi. Fatanmu Allah ya ba mu ikon ɗaukan azumin nan lafiya, kuma wato Allah ‘yanta mu a cikin wannan wato wata mai girma, wata na Ramadana. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon domin ya kai ga al'ummar Annabi.